Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane a dage da addu'a. Babban masifa tana tunkarar mutane ta tsafe-tsafe da sihiri da kuma wato ainihin kambun baka. Da Allah ku samu lokaci ku saurari wannan jawabi. Muna kira zuwa ga mutane a daina wasa da addu'a saboda fitintunan da suke gewayawa arewacin Najeriya yanzu. Muna jin labarai marasa daɗi ba don komai ba sai don wato ainihin sakaci da mutane suke yi da addu'o'i da kuma azkarul kitabi wa sunna da azkarul kitabi wa sunna. Yana da matuƙar muhimmanci mu koyi addu'o'in da za mu kare kanmu. Ina so ku saurari sakonnin wa'innan bayan Allah da kuma ita wannan mata da abin da ya wakana game da abin da ya biyo baya na cutar da mutane da suke yi. Daga cikin abin da yake faruwa yake jawo irin wannan abin akwai rashin addu'a. Addu'a ita kaɗai za ta fitar da mutane daga cikin halin da suke ciki. Babu kamar addu'a. Addu'a'u saiful mu'min kama kala rasul, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, addu'a takobin mumuni ne inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ku saurara ku ji abin da yake wakana a wasu jihohi da ke arewacin Najeriya.
Assalamu alaikum. Isha, kamar yadda na gaya ma da ya ɗazu da muka yi waya da kai, cewa wata irin masifa ce wadda Allah ya kawo muna a yankin na jihar Katsina, wanda abun yana da matuƙar haɗari sosai. Duk da dai ga wani rubutu nan na tura ma yanzu, akwai ƙarin bayani da yawa a cikin shi, wanda su shaidu na gani da ido wanda abun ya faru a gabansu a ranar da wannan abun ya fara faruwa a Marabar Ɗanja, su suka yi wannan rubutun, 'yan gani da ido. To abin da yake faruwa, wa'innan matan suna da haɗari matuƙa, suna da hikinkimu da dabaru ta inda baka tunani. Su 'yan ƙungiyar asiri ne. Ɗaya daga cikin waɗanda aka kama ta shaida wa mutane cewa, ko in ce ta shaida ma hukumar 'yan sanda cewa su 100 ne, amma a cikinsu an kashe guda tara, sai ita ta goman yanzu da aka kama. To kaga akwai sauran guda 90 suna nan suna yawo a cikin al'umma. To bayan wannan incident ɗin da ya faru na wannan tsohuwa da suka shiga gidanta ranar 16 ga watan August ɗin nan, ranar Laraba, a Marabar Ɗanja. Ta shiga gidan ta nemi matar ta taimaka mata da ruwa za ta yi fitsari, matar ta bata. Before kamun ta fito daga bayi, matar already ta riga ta yanke jiki, ta faɗi tana zubar da jini. To fitowar matan nan daga bayi, ita wannan victim ɗin kawai sai ta kama hanya ta fito. Fitowar da za ta yi suka yi clashing da mai gidan, shi kuma zai shiga. Yana shiga ya zo ya iske matar cikin mawuyacin hali, sai ya juyo da gudu, tunda waccan mata ita ce last person da ta fito daga gidan shi, sai ya bi ta ya fasa ihu, mutane suka tara aka kama ta. To an fara dukanta ana nema a kashe ta saboda mutane sun harzuka, sai wasu suka ƙwace ta cewa in an kashe ta ba za a iya samun information ba, bari mu ɗauke ta zuwa ga hukuma. To sai aka taso ta daga Marabar Ɗanja zuwa cikin garin Bakori, can MTD aka kai ta police station. Da aka kai ta police station, 'yan sanda suka interrogating ɗinta, shine take ba da information ɗin cewa su 100 ne aka bawa training waɗanda aka kawo wannan yanki. Don haka a cikin su 100n nan an kashe guda tara, ita ce yanzu ta 10 da ta zo hannu, 90 suna nan cikin al'umma. Hikinkimun da suke amfani da shi yana da yawa, but amma su idan suka shiga cikin gida, wanda suka fi amfani da shi shine suna cewa mace ta san musu ruwa za su sha ko kuma za su yi fitsari. To kowane ɗaya daga ciki suka samu za su yi amfani da shi, za su halaka mace. Wannan shine abin da yake faruwa. Wannan tsohuwa an ɗauke ta an nufi da ita asibiti. Kamun a je asibitin cikin garin Bakori ta mutu. Allah ya anshi abu shi. To ranan Laraba da daddaren, tunda ranar na baro gida, sai nake kiran matana da daddare muke magana da su cewa kuna da labarin abin da yake faruwa cikin garin Bakori? Suka ce a'a, me yake faruwa? Sai nake ce musu to kun ji kun ji abin da ya faru a Marabar Ɗanja, amma ku kiyaye kada ku yarda da wata mace ko wace ce ta zo ta nemi wannan ɗaya daga cikin wannan abin da matan nan suke nema, ku ɗauka ku bata, ko ba shi ba ma kowane irin abu ne, kada wacce ta zo ta nema kuka ɗauka kuka bata, saboda rayuwa ta riga ta lalace. Amma abin da nake so da ku, yaran nan tun da yanzu an yi hutu masu zuwa tafis, a gaya ma Sadiq cewa kada ya kuskura kan hanyar shi ta tafiya makaranta ko ta dawowa ya bar ɗaya daga cikin ƙannen shi a baya.
Sannan su 'yan ƙananun kuma da suke 'yan yayayyun da ba su zuwa makaranta, suke ɗan hitowa zuwa ƙofar gida suna wasan su, a sa ido a kansu, a hana su fita saboda wannan rayuwar da ake ciki. To, mun gama wannan, suka ce Allah shi kyauta, Allah shi kyauta, insha Allah za su kiyaye. Ranar Friday da safe around 9, bayan mun gama gaisawa da su wajen ƙarfe 6 da wani abu zuwa 7, around 9 sai ɗaya ta kira ta ce da Allah in tura mata da account number ɗinta na Union. Sai nike ce mata, me zaki da shi, ko kuɗi za a turo miki ne? Sai ta ce a'a, wallahi ta yi missing ɗin shi ne saboda sanadiyar canja waya da ta yi, sannan kuma BVN ɗinta ma ba ta da ita yanzu. Sai na ce to ba matsala, zan tura mata. Sai ne text ɗinsu na tura mata. Sai ta kira ni ta ce ta gani, ta gode. Sai na kama hanya na tafiya ta, saboda ina son zan je in ga project supervisor ɗina. To a kan hanya na je, muna tare da ita, na ji wayata ta yi ƙara. To amma ban ɗauka ba, ne ignoring saboda ga gurin da nake ciki. Abin da yake faruwa shine, bayan na fito sai wani yaro na sai ya kira ni, sai yake cewa mahaifina ya kira ni ko kuma ƙanina. Sai na ce a'a. Sai ya ce to shi ya ce kada a kira ni saboda ga situation ɗin jikina da nake ciki, sannan kuma ga shi duka kwana na biyu da komawa. Kwana na biyu da komawa, don haka kada a kira ni. Abin da ya faru shine yake gaya min cewa wannan abin da ya faru a Marabar Ɗanja shine ya faru yanzu a gidana. Ga matata ɗaya daga cikin nan, ƙaramar Ummi, ita abin ya faru da ita. To amma dai har yanzu ba a san halin da take ciki ba, saboda wasu sun ce ta mutu, wasu kuma sun ce tana da rai. To malamai sun zo, ana ta kawo taimako, ana ta addu'o'i, ana karanta Alkur'ani. Cikin hukuncin Allah dai can toward wajen sallar Juma'a haka sai ta farfado. Bayan ta farfado, to amma kuma babu baki, ba ta iya magana, ba ta iya magana, ba ta iya cewa komai. Sai dai tana yawan nuna kanta kanta. Later aka je aka ƙara samo wasu taimakon haka, aka zo aka kawo mata can wajen toward magarib, sai Allah ya buɗe bakinta. Sai take cewa tun da wannan matar ta shigo, matan hannunta na cikin aljihu, ta yi sallama, ita ta ɗaga kai ta kalle ta, domin wata ta already ta riga ta ansa mata. Wannan hannuwan nata da suke cikin aljihu, akwai abin da take taɓawa. In ta taɓa shi, ita wannan matar tawa tana jin wani abu yana tasowa tun daga tafin ƙafarta yana tahowa. Duk in ya zo inda kan wata gaba take, sai ta ji kamar ranta zai fita. To tana ta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun tana yi a zuci har dai ta lura cewa fa wa'annan ƴan uwan nata ba su san situation ɗin da take ciki ba, bari ta alerting ɗinsu. To shine sai ta raising na voice ɗinta waje, ta ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin da ƙarfi, wayyo Allah kaina, jama'a ku taimaka mun. Kawai sai ta faɗi ƙasa sumamma. Su kuma da ganin haka sai suka bi wannan mata da gudu. Matan nan fitar ta gida ta ɓace. Ka dai ga yanayin yadda layin yake, ba mu da wani congestion ko wani abu, is too wide, amma matar ta ɓace. To an nemi matar sama da ƙasa ba a ganta ba. Mutane sun taru, a yadda wani yake gaya mun mutum ya fi 300 da wani abu, amma an yi iya bincike ba a ga matan nan ba, ko wata mai makamanciyar mai kalar ta ma ba a gani ba. To wannan shine abin da yake faruwa, Ishaq. Dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku sanar da al'umma ga bala'in da ake ciki, more especially a jihar Katsina, musamman yankin Funtuwa. Tun da gashi incident ɗin nan ya faru twice a cikin garin Bakori, under Bakori Local Government, twice ya faru. To kaga gaba ba mu san ina mutanen nan za su koma ba, tunda nan asirin su yana tonuwa, ana exposing ɗinsu. Ba mu san ina za su koma ba. In suka koma area da mutane ba su da wannan labarin, kaga za su halaka jama'a da yawa. Ba a san iya jama'an da za su kashe ba. To wannan shine dalilin da yasa na ce zan yi ƙoƙari in sanar da kai a matsayinka na wanda yake trending yanzu a social media. Dan Allah dan Annabi ku yi ƙoƙari ku sanar da dukkan wasu hukumomi da suka kamata A sanya ido akan wannan lamarin, domin wannan abun is too is too is too is too is too dangerous, is very dangerous. Dan Allah ku taimaka mu al'umma, ku taimaka mu addinin Musulunci. Allah ya mana tsari da wayannan shaidanin mutane, Allah ya kare mu, Allah kuma ya ci gaba da tsare mu. Har yanzu wallahi wallahi iyali na ba sa bacci, kullun da sun kwanta cikin firgici suke, ba su daga aiki daga lazimi sai karantun Alkur'ani, amma wallahi bacci baya zuwa. An ce idan ka rasa bacci ka ɗauki Alkur'ani ka karanta ko kuma ka kama azkar, insha Allahu bacci zai zo. To wallahi baya zuwa, sun yi iyayen su baya zuwa. Kwana 3 kenan ba sa bacci. Wannan ba ƙaramin masifa bace. Allah ya yi mana, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala. Su kuma Ubangiji Allah ya ƙara tona asirin su, Allah ya ƙara tona asirin su, Allah ya tarwatsa su, Allah ya mana tsari da su don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nagode.
Da haka muke kira zuwa ga mutane game da wannan hali da an shiga na barazana game da rayuwar mutane da kuma lafiyarsu, game da abin da yake faruwa na tsafe-tsafe da ake ta yi. Muna ta jin labarai marasu daɗi daga sassa daban-daban game da tsafi da wasu ke yi don neman abin duniya. Akwai labari da muka ji daga, ko kuma mu ce mun gaba bidiyo da aka kama wasu mutane guda biyu daga nan jihar Nasarawa, Keffi, a inda suke zuwa idan suka kira mutum a waya, shikenan sai ka in ka ɗaga waya kuna cikin tattaunawa za su ɗauki wato ainihin al'auranka. An yi wa wasu da dama. Sannan kuma ga wannan da ya zo yana faruwa. Sannan akwai wasu da suke amfani da kuɗi su yi wa mata wayo, sai a ce ki zo za a taɓa nononki a baki ₦5,000. Kina bari ana taɓawa, shi kenan kin je gida sai ki nemi nono ki rasa. Duk waɗannan abubuwan suna faruwa. To da haka muke ganin cewa ya kamata mutane su dawo zuwa ga azkarul kitabi wa sunna, wato azkar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu dama mu riƙa yi is very important. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san za a shiga irin wannan yanayi na rayuwa da rashin aminci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya neman mana mafita tun kafin mu fada cikin wannan jarabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana umarni da in za mu shiga gida akwai addu'an da za mu yi, in za mu fito akwai addu'an da za mu yi, idan za mu hau mota akwai addu'an da za mu yi, idan za mu ci abinci akwai addu'an da za mu yi, idan za mu shiga bayi akwai addu'an da za mu yi, idan za mu wato ainihin za mu sha ruwa ko kuma mun gama za mu sa kaya akwai addu'an da za mu yi. To duk wa'innan abubuwan za ka samu addu'o'i ne Annabi ya ba mu, ba don kuma saboda ya san akwai irin ire-iren wa'innan matsalolin suna tasowa. Ni kaina so da dama na san za a kira ni a waya da nufi a cutar da ni ta hanyar tsafi, amma wallahi wasu lokuta addu'o'i ne Allah subhanahu wa ta'ala, ko in ce dukuta gaba ɗaya addu'o'i ne ke Allah yake tsare da su. Ashe addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci. Shi yasa Annabi ya ce idan mutum zai fita gida ya ce bismillah tawakkaltu ala Allah, Allah ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Haka nan idan mutum zai shiga mota yi addu'a subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. In zaka kwanta bacci ka yi addu'a, in zaka tashi ka yi addu'a. Aƙalla ka karanta Falaki da Nasi da kuma wato Ayatul Kursiyu. Haka nan zaka shiga bayan Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Duk abin da zaka yi musulunci bai baka ba sai da ya nemi maka mafita, saboda kowane abu da Annabi ya lissafa sharri na iya zuwa ta wajen. In zaka fita baka san sharrin da adadin sharrin da zaka haddasa ba. In ka dawo gida baka san wani irin sharri ya shiga gidan ba da zaka iya haɗuwa da shi. Haka nan in zaka sa kaya Annabi ya baka dama ka yi addu'a in zaka sa kaya da baka san wani irin sharri aka haɗa kayan da shi ba, baka sani ba. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana idan har za mu wato ainihin shiga bayi mai addu'a don mu san sharrin da ke cikin bayin ba, ba don ko ba sai don saboda mu kare lafiyar mu. Annabi ya fi mu sanin dukkanin abin da zai zo cutar da al'ummarsa, don haka ya nema mana mafita. To ire-iren wa'annan abubuwan da suke faruwa, kamar yadda za ku ga wannan hoton da kuke gani yanzu haka, hoton matar da ake zargi ne wanda suke shiga gidajen mutane, suke wato ainihin da sun shiga sun ce taimake ni ko zan shiga bayi, shikenan kai kuma sai ka faɗa ƙasa ka fara bleeding na jini, daga nan sai mutum ya mutu. Abubuwan nan sun faru da dama a jihar Katsina ne ko ina ne. To a taƙaice dai irin wa'annan abubuwan suna faruwa ne ba don kuma saboda ƙarancin riko da azkarul kitabi was sunna. Alka azkarun Nawawi Littafi ne babba mai muhimmanci da ya kamata mutane a mai da hankali. Shi yasa ya ce Prof. Isa Ali Ibrahim Pantami ya yi ƙoƙari da ya saka wannan littafi a nan masallacin Annur, saboda halin da ake ciki na wato matsaloli. Mutane suna koma bin bokaye saboda ba su tsammana akwai wa'innan abubuwan da za su iya tsare su ba. Dole kuma ka karanta yaqinan, kana da yaqinan Allah zai taimake ka ya tsare ka da su. Saboda haka muna kira zuwa ga mutane su mai da hankali wajen yin addu'a. A yi addu'a, a dage da addu'a, amma haka ba makiya za su kai mutum su baro shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ban ga abin da ke tunkuɗe bala'i kamar addu'a ba. Hatta kaddara da Allah ya kaddara maka, addu'a ta kan yi faɗa da ita, kuma Allah ya taimake ka kaddaran ta kauce mummuna. To saboda haka dole mu dage da addu'a. Allah ya ce kul ma ya'budu bikum rabbi laula du'a'ukum wa faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lidama. Haka Allah ta'ala ya qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Duk magana ce akan addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshiduna. Duk wannan yana daga cikin tasiri da kuma muhimmancin addu'a da Allah subhanahu wa ta'ala yake mana nuni a kai. To kar mu zama masu shiririta da kuma barin mutane makiya sun yi yawa a duniya yanzu, kambun baka yayi yawa, sihiri da tsafi sun yi yawa. Dole a dage da addu'a domin a samu mafita.